Sorry ass DJ.
Salamu alaikum. Yau ma kamar kullum mun kawo muku wani sabon abu wanda in kana so yanzu, misali idan kana so ka yi status kuma ba ka so wani ya gani. To mun nemo muku hanya mafi sauƙi yanda za ku yi cikin sauƙi. Idan ka tashi yin status, misali dama hakan nan za ka yi. Ka zo ka yi status a nan ko? Idan ka shiga sai ka zo ka yi status a nan ko? Ga inda za ka yi update status ɗinka. A nan za ka yi update status ɗinka, ko rubutu ko hoto, ga shi nan. To ba ta nan za ka shiga ba idan kana so ka yi status wanda ba ka so a gani. Daga farko za ka shiga gallery ka inda hotunanka suke, in hoto kake so ka saka. Misali zan saka wannan, zan saka wannan kuma ba na so a gani. Akwai wanda ba na so ya gani. In ina so duka ne ma in ba na so su gani. To yanzu dai bari na gwada muku yanda za ku yi. Za ka matse shi hakan nan. Kun gani yanzu ga shi nan ka yi marking. In duka waƴannan kake so ka saka, akwai wanda ba ka so wani ya gani, sai ka yi marking. To amma na yanzu da guda ɗaya zan gwada mana. Da guda ɗaya bari in gwada da wannan yarinyar. Ga nan share a nan a ƙasa, idan ka kalli ƙasa za ka ga share, sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan shi, ga nan WhatsApp ɗinka nan. Idan ka shiga kan WhatsApp, ga shi nan zai nuno maka haka. To da zarar ya nuno maka wannan, ga can wani alamu na settings a sama, setting status ɗinka nan. To ga shi nan a nan gurin. Idan ka taɓa kan shi, ga nan my contact except, na tsakiyan nan shi za ka shiga. Da zarar ka shiga zai kawo ka ya nuna maka haka. Idan duka ne ba ka so contact ɗinka kowa ya ga status ɗinka, to sai ga can dungudu wani good a jiki, sai ka taɓa. Haka yanzu duka waƴannan sun fito. Ba ka so su gani, ba wanda zai ga status ɗinka. Idan kuma za ka cire, ka sake taɓa shi. To yanzu misali a ce wani ne ba ka so ya gani, to za ka dubo shi sai ka canka, sai ka taɓa kan shi, zai fito da wannan good ɗin, ka gani. Idan ya taɓa ko wannan, yanzu wannan ba na so su ga status ɗina. Idan na tattaɓa su, kun ga good good ya fito kansu ko wani ja. To sai na yi ga nan OK a nan ƙasa. Idan na taɓa shi kenan, setting updated, sai ka yi done. Kawai sai dai ka tura status ɗinka. Kana turawa ga shi nan, nan za ka taɓa. Yanzu na tura status ɗina, wa'yancan ba za su taɓa gani ba. Ba za su, sun daina ganin status ɗina kenan sai ran da na tashi buɗe su. Yanzu bari mu bar wannan, ba za mu sake wannan ba. To yanzu ace na rufe su, ina so na sake buɗe su. Ga yadda za mu yi mu buɗe su kuma nan. Sai ka ƙara taɓawa haka kamar za ka saka status, sai ka yi share. Ka je ka shiga WhatsApp. Ga inda muka shiga muka saka su, sai ka taɓa gurin, sai ka ƙara shiga nan. Yanzu ga su nan waɗanda muka saka su nan. Yanzu na tashi sai in cire su. Shikenan sai in yi good, in yi done. Shikenan ka cire su, in kai status za su gani yanzu. To yauwa, da Allah idan yau ne farkon zuwanka, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, da wannan shine zai bamu ikon damar yanda muna sakan bidiyo za mu sanar maka da cewar mun saki bidiyo. Da Allah ku yi comment, a yi share, wasu ma su samu su gani su dinga koya. Bissalam.